Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni, Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa mutane na mutuwa saboda matsananciyar yunwa a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da munin al'amarin, amma Isra'ila na musantawa. Ƙasashen duniya da dama na matsa lamba ga Isra'ila yayin da ra'ayoyinsu ke sauyawa kan yaƙin na Gaza. Yanzu haka ƙasashe da dama na kira da a kafa ƙasar Falasɗinu domin samar da zaman lafiya na dindindin. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya fusata da jinkirin Rasha wajen kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Ya sake ayyana sabon wa'adin kwanaki 10 zuwa 12 domin kawo ƙarshen yaƙin. Ya yi barazanar ƙaƙabawa Rasha da abokan hulɗarta takunkumi. Ukraine ta yi maraba da wannan mataki yayin da Rasha ta nuna halin ko in kula. Yanzu duniya na jiran ganin matakin da Trump ka iya ɗauka bayan cikar wannan wa'adi. A wani labarin kuma za ku ji cewa Trump ya hana shugaban Taiwan yada zango a Amurka a ƙoƙarinsa na faranta wa China rai. Wannan mataki na iya ƙarfafa hulɗa da Beijing, amma zai raunana Taiwan a gida da waje. Yanzu ana jiran ganin ko ganawar Donald Trump da Xi Jinping za ta tabbata a ƙasar China. To bari mu fara da yaƙin yunwa a Gaza, shin gaskiya ne ko ƙarya? Wani ya ce yaƙin yunwa a Gaza ƙarya ce babba. Amma idan kuka kalla waɗannan yara za ku tabbatar da cewa wannan yunwa ce ta gaske. Rayuwa a Gaza ta zama tamkar fim na tashin hankali, wato rayuwar da ba za ka iya hango gobenka ba. Kana zaune a gida, kana jin shawagin jirgi a sararin samaniya, sai dai baka san ko jirgin zai sauke kayan abinci ba ne ko kuwa zai yi ruwan bama-bamai. Ka ɗan tsaya ka yi tunani, yaya za ka rayu a irin wannan wuri? Yaya za ka reni yara a ciki? Wannan ita ce gaskiyar rayuwa a Gaza. An kashe fiye da mutane 60,000 a cikin kwanaki 660, kuma waɗanda suka rage suna fama da matsananciyar yunwa. A Gaza kashi 39 cikin 100 na mutane suna kwanaki ba tare da sun jefa lomar abinci a bakinsu ba. Kashi 16 cikin 100 na yara sun kamu da cutar tsananin ƙarancin abinci mai gina jiki da ake kira acute malnutrition da Turanci. Kuma fiye da yara 120 ne suka mutu saboda yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da rahoto cewa yunwa ta yi tsanani a Gaza, yunwa a shekarar 2025. A duniya an taɓa ayyana mutuwar mutane saboda yunwa ne kawai a wasu ƙananan lokuta, kamar na farko Somaliya a shekarar 2011, sai Sudan ta Kudu a shekarar 2017, sai kuma Sudan ɗin kanta a shekarar 2024. To yanzu Gaza na gab da zama ta gaba, kuma wannan yunwar ɗan adam ne haddasa ta, ba ƙaddara ba, saɓanin sauran guraben. Babu ƙarancin abinci ko kayan agaji, matsalar kawai ita ce ƙin barin kayan abinci su shiga Gaza. Isra'ila ta toshe hanyoyin kai kowanne irin taimako har a cikin wannan makon, amma saboda matsin lambar da take fuskanta daga ƙasashen duniya ta fara sassautawa. Ta fara barin kaɗan daga cikin kayan agaji suna shiga Gaza. Sai dai har yanzu Prime Minister Isra'ila yana musanta cewa akwai yunwa a Gaza. Amma abokinsa na ƙud da ƙud Donald Trump yanzu shi ke tantance gaskiya. Babu wata manufar yunwa a Gaza, babu yunwa a Gaza. Muna bayar da damar shigar da kayan agaji zuwa Gaza tun farkon yaƙin. Sai dai Trump ya ƙaryata hakan. Wasu daga cikin waɗannan yara, wannan yunwa ce ta gaske, na gani da idona. Wani mutum ba zai iya ƙirƙirar ta ba. Za mu shiga cikin al'amarin sosai. A ranar Lahadi, motoci 120 ne na agaji suka shiga Gaza, amma washegari motoci 80 ne kacal suka shiga yankin. Sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya tana cewa Gaza na buƙatar motoci 500 zuwa 600 da su shiga yankin a kowace rana. Baya ga motoci ta ƙasa, akwai taimako daga sama. Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun jefa kayan agaji ta jiragen sama, kuma Jamus ma ta bi sahunsu. Yanzu duka ƙasashen duniya na da ra'ayi iri ɗaya ne, wato dole ne a ciyar da mutanen Gaza. Amma tambayar a nan ita ce, me yasa ma mutanen Gaza ke jin yunwa? Amsar ita ce yaƙin Isra'ila ne ya jawo hakan. Ra'ayoyin mutanen duniya yanzu yana sauyawa, ya fara nuna adawa da yaƙin Isra'ila. Misali, ƙasar Netherlands ta saka ƙasar Isra'ila a matsayin barazana ga tsaron duniya, yanzu kuma sun haramta ministocin Isra'ila ziyartar ƙasarsu. Birtaniya ma ta bi sahun Netherlands. Prime Minister Keir Starmer Ya gayyaci ministocinsa domin wata ganawar gaggawa kan shirin tattaunawar zaman lafiya a Gaza. Ya bayyana cewa idan Isra'ila ta ƙi tsagaita wuta, zai amince da kafa ƙasar Falasɗinu nan da watan Satumba. Wannan babban lamari ne na gaske, domin kuwa Birtaniya abokiyar Isra'ila ce ta biyu mafi ƙarfi bayan Amurka. Idan Birtaniya ta amince da Falasɗinu, za a ji tasirin hakan a duniya. A halin yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da wani babban taro wanda Faransa da Saudiyya suke jagoranta. Manufarsa a nan ita ce shirin kafa ƙasashe biyu, wato Isra'ila da Falasɗinu, su zama ƙasashe masu cin gashin kansu. Ƙasashe da dama sun halarci taron, amma Isra'ila da Amurka ba su je ba. Saudiyya na ƙoƙarin shawo kan Trump da ya shiga tattaunawar. Faransa na kira ga Ƙungiyar Tarayyar Turai da su ƙara matsa lamba.
And I'm firmly in the belief that
Ina da yaƙinin cewa shigar Shugaba Trump cikin al'amarin zai iya zama mafita ga rikicin Gaza da kuma matsalar Isra'ila da Falasɗinu gaba ɗaya.
A resolution of the Palestinian-Israeli conflict in the long term.
Le calvaire des
Tarayyar Turai tana buƙatar Isra'ila da ta ɗage toshe hanyoyin kuɗin da ke hana Falasɗinu ci gaba. Abin tambayar a nan shine, shin wannan yunƙuri zai iya yin nasara?
Bouleverse chacun d'entre nous.
Abubuwan nan guda biyu za su tantance hakan. Na farko shine, shin ana neman kafa ƙasar Falasɗinu ne da gaske, ko kuwa dai kawai ana matsawa Isra'ila lamba ne? Idan don a matsawa Isra'ila lamba ne, to kuwa za ta ƙi amincewa. Na biyu shine, shin Amurka za ta goyi bayan wannan shiri? Ko da yake kalaman Trump na baya-bayan nan sun nuna cewa ya fara gajiya da hamayyar Netanyahu, amma har yanzu bai nuna alamar goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu ba. Har ma ya ce wannan taron na Majalisar Ɗinkin Duniya neman shuhura ne kawai kuma zai ƙara wa Hamas ƙarfi ne. To wannan sabon yunƙuri na kafa ƙasar Falasɗinu zai dogara ne da na farko gaskiyar niyya da kuma goyon bayan Amurka. Ko da Falasɗinu bata kai ga kafuwa ba, Isra'ila na fuskantar koma baya. Domin kuwa a kowane yaƙi akwai manufofi guda biyu, wato manufar soji da ta siyasa. A fannin soji, Isra'ila ta raunana Hamas har ma da wasu ƙungiyoyin Iran da ke yankin. Amma a fannin siyasa kuwa, Isra'ila ta sha kaye. A lokacin da Hamas ta kai hari a ranar 7 ga watan Oktoba, burin ƙungiyar shine ta hana ci gaban dangantakar Isra'ila da ƙasashen Larabawa da kuma buɗe ƙofofin neman kafa ƙasar Falasɗinu. Da farko hakan ya gaza saboda a lokacin ƙasashen duniya, musamman ƙasashen yamma, na goyon bayan Isra'ila bisa munin harin da Hamas ta kai. Amma yanzu ku kalli yadda al'amura suka sauya, duk duniya ana magana kan kafa ƙasar Falasɗinu. Akasarin ƙasashe na adawa da yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza, sai dai Amurka ce kawai ƙasa ɗaya tilo da ke goyon bayan Isra'ila. Don haka, shin za a iya kiran wannan da nasara? A wani labarin kuma za ku ji cewa kalaman da Trump ya fara da su yayin wani jawabinsa su ne "Ina fushi da Shugaba Putin." Trump yana nuna fushinsa kan jinkirin Rasha wajen kawo ƙarshen yaƙi a Ukraine. Zan bayyana sabon wa'adi kusan kwanaki 10 zuwa 12 daga yau. Babu buƙatar yin jinkiri. A shekarar da ta gabata, Trump bai ma son jin sunan Ukraine, ya ce wannan ba yaƙin Amurka ba ne, cewa Turai ce ya kamata ta shawo kan matsalar. A lokacin ya yi alkawarin cewa zai kawo ƙarshen yaƙin cikin awanni 24, wato ranarsa ta farko da zai hau kan kujerar shugaban ƙasa. Amma yanzu Trump ya sauya ra'ayinsa, yana kai ɗauki don taimakawa Ukraine, yana kuma yin kakkausar suka ga tsohon abokinsa Vladimir Putin. Yanzu haka ya kafa wa Rasha sabon wa'adin kwanaki 10 zuwa 12, idan ba su dakatar da yaƙi ba, to zai ƙaƙaba wa Rasha sabbin takunkumai, har da ma abin da ake kira secondary tariffs. A baya-bayan nan ma Trump ya ba wa Putin wa'adin kwanaki 50, amma a yanzu ya ce babu buƙatar jira har sai an kai kwanaki 50. Ya ce ya gaji da jira da kuma karya alƙawura da kuma kai harin bama-bamai da baya ƙarewa. Wannan shine gargaɗinsa mafi tsauri ga Rasha tun bayan zamansa shugaban ƙasa.
Russia could be so rich right now.
Rasha na da damar zama ƙasa mai arziki, amma sun kashe dukiya ne wajen yaƙi da kashe mutane. Ban ga ma'ana ba. Na yi tsammanin zai kawo ƙarshen wannan rikici, amma duk lokacin da na yi zaton haka, sai kashe mutane.
He kills people.
Wannan ba shi ne Trump ɗin da muka saba gani ba. A baya yakan yaba wa Putin, yana kiransa da shugaba na ƙwarai, amma yanzu yana jin cewa Putin na yaudararsa. A fili ana tattaunawa, a ɓoye kuma yana kai hare-hare. First Lady matar Trump ita ma ta yi kalamai kwatankwacin hakan, wato cewa bayan zance mai daɗi daga Putin, sai kuma ya kai hare-hare da daddare.
har ma da kai harin da ya shafi asibiti a kwanan nan. To ko me Rasha take cewa dangane da wannan batu? Fadar Rasha Kremlin ta ce sun lura da gargaɗin Trump, amma ba su ba da wata alamar biyayya ba. Kuma ko me yasa hakan? Domin Rasha har yanzu tana da ƙarfi a filin yaƙi, tana kai hari da jiragen yaƙi marasa matuƙa da kuma rokoki a kullum. Buƙatun Putin kuma har yanzu ba su dace da na Ukraine ba. A gefe guda kuma Ukraine na yin murna. Wannan sabuwar matsayar da Trump ya ɗauka ya ba su ƙwarin gwiwa sosai. Domin a karon farko Trump yana matsawa Rasha lamba da gaske, ya kuma fara tura makamai zuwa ga Kyiv. Ga abin da shugaban Ukraine yake cewa. Gargaɗin da Trump ya fitar yana nuna cewa Rasha ce ke da laifi wajen lalata yunƙurin zaman lafiya. Da yamma-yamma sai hare-hare, sai jaruman da ke nufin zaman lafiya su nuna azama da ƙarfin hali. To amma tambayar a nan ita ce, me zai faru idan Rasha ta ƙi bin wannan umarni? Trump ya ce zai ƙaƙaba takunkumai, ba ga Rasha kaɗai ba, har da ƙasashen da ke kasuwanci da ita kamar su China da India. Wannan zai iya dagula harkokin cinikayya ta duniya, kuma zai iya raba Rasha da tattalin arzikin duniya. Amma kuma hakan zai iya dawowa har kan Amurka. Ganin hakan ne ma ya sa Putin ke shirin zuwa China a farkon watan Satumba. A can ne za a yi gagarumin faretin soji domin tunawa da ƙarshen yaƙin duniya na biyu. China ta gayyaci shugabanni da dama, rahotanni na nuna cewa Trump ma an gayyace shi. Amma tambayar a nan ita ce, shin ko zai je wannan taro? Babu tabbacin hakan. Fadar White House bata ce komai ba game da batun. Amma idan ya je, za mu iya ganin wata gagarumar fafatawar kai tsaye tsakanin Trump da Putin a ƙasar China. Kremlin ma ta ce ba za ta iya musanta cewa ko Putin da Trump za su gana ba. Yanzu babbar tambayar a nan ita ce, shin Trump da gaske yake a wannan karan? A baya ya saba yin irin waɗannan manyan furuci, amma daga baya yakan fasa ko kuma ya janye kalamansa. To za mu gani ko wannan karan zai ƙaƙaba wa Putin takunkumai da gaske ko kuma zai ƙara janyewa kamar ko da yaushe. Domin a duniyar Trump komai zai iya faruwa. A halin yanzu agogon wa'adin tsagaita buɗe wuta ya fara aiki, amma babu wanda ya san abin da zai iya faruwa idan wa'adin ya ƙare. To yanzu kuma bari mu kai ku ga labarin Trump da China. Rahotanni sun bayyana cewa Trump ya nemi ya ziyarci China, sai dai ya ƙaryata hakan, yana mai cewa shugaban China Xi Jinping ne ya gayyace shi, kuma ba wai shi ne ya nemi ganawar ba. Yanzu Trump yana iya zuwa China nan ba da daɗewa ba. Ko da yake har yanzu ba a tabbatar da wannan tsarin ba a hukumance. Sai dai ko Trump bai je China ba, tasirin wannan batu ya fara bayyana. Kuma ƙasar da take shan kaye a halin yanzu ita ce Taiwan. Shugaban Taiwan Lai yana shirin yin wata tafiya zuwa birnin New York na Amurka, amma ya soke wannan tafiyar. Ko me yasa hakan? Saboda Trump ne ya hana shi, saboda baya so ya saba wa China. A cikin wannan tafiyar, shugaban Taiwan ya ziyarci wasu ƙasashe uku a Amurka ta tsakiya, Paraguay, Guatemala da kuma Belize, waɗanda har yanzu suna goyon bayan Taiwan a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. A cikin wannan tafiyar ne Lai ya shirya zama a New York, kuma har an fara tsara yadda zaman zai kasance. Ya nemi damar halartar wani taro ne tare da Heritage Foundation, wata ƙungiya mai ra'ayin mazan jiya Amurka. Har ila yau yana shirin ziyarar Texas. Wannan ba sabon abu ba ne, domin a shekarar 2023 ma tsohuwar shugabar Taiwan ta yada zango a New York a irin wannan tafiya lokacin da Joe Biden ke shugaban ƙasa. To amma yanzu Trump ya dakatar da wannan al'ada. Gwamnatinsa ta ƙi amincewa da wannan yada zango da shugaba Lai zai yi a New York. Duk da cewa Taiwan na ƙoƙarin ɓoye wannan batu, rahotanni na nuna cewa an hana shi izinin yada zango a ƙasar Amurka. Ko me yasa hakan? Saboda Trump yana ƙoƙarin gyara hulɗarsa da China. A wannan makon ne wakilan Amurka da China za su gana a birnin Stockholm. Taron zai shafi yarjejeniyar cinikayya da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma ana fatan za a ƙara wa'adin sulhu na wucin gadi na kwanaki 90. A gefe guda kuma Trump yana fatan ganawa da Xi Jinping, kuma yana ƙoƙarin nuna cewa China ce ke neman ganawar ba shi ba. Ya ce, "Ina iya zuwa China, amma sai idan da gayyatar shugaba Xi," kuma an riga an aiko da gayyatar. Yanzu idan shugaban Taiwan ya zo Amurka zai iya dagula wannan tattaunawa, shi yasa aka hana shi shigowa. Wato Trump yana ƙoƙarin faranta ran China, kuma hakan ya yi daidai da muradin Beijing. Tun da daɗewa dama China na adawa da kowace irin hulɗa ta hukuma tsakanin Taiwan da Amurka.
A zahiri, China na kiran shugaban Taiwan ɗan tawaye mai neman ɓallewa daga ƙasar. Don haka za su yi maraba da wannan mataki na Trump, kuma hakan na iya kawo sauƙi a tattaunawar kasuwanci da Amurka. Amma a wanne hali Taiwan ke ciki a yanzu? Taiwan na cikin ruɗani saboda mafi yawan ƙasashen duniya ba su amince da ita a matsayin ƙasa mai zaman kanta ba. Daga cikin ƙasashen duniya, ƙalilan 12 ne kacal ke hulɗa da diflomasiyya da Taiwan. Ko Amurka ma ba ta amince da ita a hukumance ba. Sai dai a ɓoye, Amurka na ba wa Taiwan tallafi, musamman a harkokin tsaro da makamai. Suna da yarjejeniyar kare juna idan har China ta kai hari. Sai dai shugabannin Amurka ba sa bayyana cikakkiyar matsayarsu a fili. Sun fi amfani da dabarar ruɗani mai ma'ana, wato strategic ambiguity a Turance. Wannan ita ce dabarar da suke amfani da ita wajen gujewa tada husuma da China, amma a lokaci guda suna ci gaba da tallafawa Taiwan. Matakin Trump na hana shugaban Taiwan ziyartar Amurka ya ƙara dagula lamarin, kuma hakan yana raunana matsayinsa a cikin gida da Amurka. A wannan watan gwamnatinsa ta fuskanci matsin lamba. Sun so su tsige wasu 'yan majalisa 24 da ake zargi da hulɗar kasuwanci da China. Amma lokacin da aka je zaɓen janye amincewar, jama'a sun ƙi amincewa da tsige su. Wannan mummunan sakamako ne ga gwamnatin Taiwan, domin da sun samu nasara, da hakan zai ba su damar su ƙarfafa rinjayen su a majalisar dokoki. To amma zaɓen ya juya musu baya. Yanzu haka shugaban Taiwan ya samu rauni a gida Taiwan da kuma rauni a Amurka. Trump kuma na ƙara janyewa daga Taiwan domin ya fi son samun daidaito da China fiye da Taiwan. Don haka wa'adin Trump na biyu na iya zama jarrabawa mafi wahala ga ƙasar Taiwan. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.